الرحيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka gaya mun cewa lokacin a taƙaice ne kuma ya kamata mu la'akari da lokacin, saboda haka ni tunatarwa ta a gurguje zan tsinta daga cikin karatun da na ji Alaramma ya yi yanzu. A Alaramma ɗan ƙara maimaita mun da ƙul innani hadani rabbi.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
To, Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan aya da wasu ayoyi ire-irenta a cikin Alƙur'ani mai girma yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanar da duniya don ya zama tsari na dukkan wanda ya ce la ilaha illallah. Na ɗaya, sani cewa duk wani abu da za ka yi na bauta wa Allah, to bayan kanka ba ne, Allah ne ya baka dama ka yi. Domin idan da bai ɗora ka akan turbar ba, to da ba za ka taɓa yi ba. Shi yasa aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu ni ɗin nan Ubangiji na subhanahu wata'ala shi ya shiryar da ni. Saboda haka shirya a hannunsa take, sai ya ga dama ya zaɓe ka sannan za ka shiryu. Akan samu mutumin da yake so ya tankwara zuciyarsa akan yayi abin da yake daidai, amma idan Allah bai zaɓe shi cikin wanda za su ci gajiyar ladan yin daidai ɗin ba, sai Allah ya ƙi ba shi dama. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yi wa munafukai, saboda ya tanadi aljanna da dacewa da tsira ranar gobe kiyama ga duk waɗanda suka ba Annabi sallallahu alaihi suka je jihadi. To sai zama su ba munafukai sukan so a je jihadin da su don su samu ganima, amma da za a tafi Tabuka sai to ba maganar ganima ba ce, maganar aljanna ce. To sai Allah subhanahu wata'ala ya karkatar da zukatansu, ya Yasa suka dinga ƙirƙirar uzurruka da za su ki tafiya jihadi. Allah subhanahu wataala yake cewa walau aradu khuruja.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة، ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Allah ya ce da a ce sun yi niyya ta gaske ta muminai, sun yi niyyar fita yaƙi da to da tun kafin lokacin yaƙin sun yi shiri, ko kuma lokacin da aka gaya musu su fitan da sun yi shiri irin yadda muminai da suka ji labarin fitar suka shirya, da sun yi shirin da ake yi wa jihadi, la a'addu lahu udda, walakin sai dai kariha Allahu bi'athahum, Allah ma baya so su tashi su tafi, saboda in dai suka tafi za su samu aljanna. So sai Allah subhanahu wataala ya tabbatar da allantakarsa akan su, fa thabbatahum, sai Ubangiji ya dankwafar da su ta hanyar ba su dama su yi tunani a cikin zukatansu cewa suna da uzurin da ba za su tafi ba. Wakila sai aka ce musu da harshe na kaddara, uq'udu ma'al khalifin, ku zauna tare da mata a gida, su ne waɗanda ba sa fita yaƙi da kuma waɗanda suke da uzuri. Sai suka zauna waɗancan zama na shari'a, su kuma waɗannan zama ba na shari'a ba, saboda sun so ba su so su fita ba, sai Allah subhanahu wataala ya basu da abin da suka ɗauko wa kansu, saboda in suka fitan ma za su je su samu rahama, kuma Allah baya son su da rahama. Shi yasa Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa wani lokacin yakan ji kasala ta ƙiyamun laili bai tashi yayi ba, amma idan ya ji a ransa a daidai wannan lokacin bayan Allah sun tashi suna ganawa da Ubangiji, kuma ga abin da Allah ya tanadar waɗanda suka gana da shi a wannan lokacin, sai ya firgita ya ga to ko Allah ne baya son ya samu wannan ladan shi yasa ya hana shi tashi, sai ya zumbur ya tashi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da yake shugaban shiryayyu, amma bai daina roƙon Allah shirya ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan faɗa, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru, yana yawan faɗa, yana cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inni as'aluka al-huda, Allah ina roƙonka shiriya. Allah ya bashi shiriya, to amma abin da yake so Allah ya tabbatar da shi akan shiriya, saboda idan Ubangiji subhanahu wataala bai ga damar ka zauna akan shiriya ba, ba za ka zauna ba. To shi kuma baya amincewa makaru na Ubangiji. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim daga Ummu na Aisha, Allah ya kare da a gare ta, take cewa wata ran ta laluba Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta rasa cikin dare, sai take tunanin to ina manzo Allah sallallahu alaihi ya tafi, sai ta ce na kusa a zuciyata in yi wani tunani da bai dace ba, mana ko a kwanan ta ne manzo Allah ya tafi ɗakin wata daga cikin matansa. Ta ce to tana cikin bincike sai ta hannunta ya faɗa kan cinyar Annabi sallallahu alaihi ya yi sujada yana kuka yana roƙon Allah, ya ce Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sakhatik wa bi mu'afatika min 'uqubatik wa bika minka la uhsi thana'an alayk anta kama athnayta ala nafsik. Allah ina neman tsarinka ta hanyar yardarka ka raba ni da fushinka, kuma ta hanyar damar da kake ba mutum ya wanye lafiya, to na biyo ta wannan sifar taka akan Allah karka mun uquba, kuma Allah na biyo ta wajenka ka tsare ni daga wata sifa taka ta in ka ga dama ka karkatar da mutum karka bashi ya shiryu. To Allah wannan sifar taka ba wanda ya sai hana ka, to na biyo ta yardarka da cikakka da kirkinka akan karkasa ni in fada cikin wancan wanda suka fa'idantu da wancan sifar ɗaya kenan. La usi thana'an alaik, Allah ba zan iya tattaro kalmomin kirari da yabo da zan maka ba a ce gaba ɗaya ne maka su a lokaci ɗaya. Kawai abin da zan ce kai ne Allah kamar yadda kai wa kanka kirari kai wa kanka.
Mahallin shahid a nan, shi da kansa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana neman Allah madaukakin sarki ya tabbatar da shi. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Anas ibn Malik, irinsa ya zo daga Ummu na Aisha, Allah ya kare da a gare ta, irinsa ya zo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, ya zo daga sahabbai sun kai biyar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Lafazin Anas, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa Allahumma ya musabbital qulub, ya Ubangijinmu wanda shine wanda yake ba wa zukata dama su zauna akan shari'a, thabbit qalbi ala ta'atik, ka tabbatar da zuciyata tun daga farkon rayuwata har ƙarshe akan yi maka da'a. Sai ce ya Rasulullah, amanna bika wa saddaqna, mun yi imani da kai kuma mun gaskata cewa kai manzo Allah ne. Wa hal takhafu alaina, wai kana jin tsoron za mu iya canjawa ne mu bar wannan tafarkin da muke? Sai manzo Allah sama ke cewa innal quluba, ƙwarai da gaske zukatan nan da kake gani suna tsakanin yatsu biyu na Ubangiji subhanahu wataala, yana juya su yadda ya ga dama. Da haka shi yasa dole sai ka haɗa da roƙon Allah, domin shi ne wanda yake da shiriyar a hannunsa. Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Wannan addini shi kaɗai ne tafarki madaidaici, kamar da yake cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zana layi, sannan a gefe guda kuma ya zana waɗansu layukan a gefen wannan layi, wannan a miƙe, wannan kuma a babbauɗe. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya fassara wannan miƙaƙƙen layin da shi ne a wato tafarki madaidaici, wanda shi kaɗai ne in ka bi za ka je wajen Allah subhanahu wataala. To shi yasa ake danganta addinin da Annabi Ibrahim alaihi salam, saboda shi ne wani misali ƙarara na tauhidi da shirka. Annabi Ibrahim ko da ya taso bai taso ya tarar da wani annabi a cikin al'ummarsa ba, amma Allah subhanahu wata'ala da kansa ya shiryar da shi zuwa tafarkin bautar Allah subhanahu wata'ala. Bari mu ji kaɗan a cikin suratul An'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ce wa idh qala Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين.
Na'am. Wa kadhalika
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
kuma cikin suratul Anbiya wa laqad atayna Ibrahima.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Kuma cikin suratul Baqara wa idh Ibrahima.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما.
Hasbuk. Barakallahu fik. To mutakaita a mahallin shahid, wannan ayoyin suna nuna cewa Annabi Ibrahim Allah ne ya bashi shari'ar da kansa, domin a kafin shi a inda Annabi Ibrahim ya zauna a Iraki ba a samu a daidai lokacin da Annabi Ibrahim yake wani annabi da yake kira wanda shi Annabi Ibrahim ya biya shirye ba, kamar yadda shi Annabi Lut alaihi salam ya bi Annabi Ibrahim ya shirye. Da haka Allah ne ya ba shi shiriyar da kansa. To kuma ya zo a daidai lokacin da ake zuba shirka ta gaske, shi kuma ya bi tafarkin tauhidi. Shi yasa sai kaga wannan addinin ana danganta shi zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, ba wai dan shi kaɗai ne musulmi ba. Da za mu ba Alƙur'ani za mu ga duka annabawan musulmai ne, bal ma an ba mu samfuri na ƙarara maganar musulunci a cikin maganganun annabawan gabaki ɗayansu. To wannan shirkar, ko da ka yi imani da Allah ba lallai ne ka tsira daga shirka ba. Tukuna sai ka roƙi Allah bayan ya baka tauhidi da imani kuma ya tsare ka daga shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar da ke cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara da a gare shi, yake cewa la taqum sa'a, Alƙiyama ba za ta kushe ba hatta takhtalita aliyatu bani daus inda dhil khulasa ko inda dhil khalasa wa dubita bi dabtai. Yace alƙiyama ba za ta tashi ba sai kaga matan kabilar Daus tare da kunyarsu da rukunsu da addini da hankalinsu, amma hatta matan sai kaga suna gugar kuturin juna, wannan tana hambarar wannan, suna kewaye gunkin Zulkhalasa ko Zulkhulasa, wani gunki ne a Tabala a garin Yaman. Sai malamai suke cewa abin da yake nuna a kenan shirka za ta yaɗu har za ta kai lokacin da ba wai maza ba, mata ma za su zo ba sa shayin cakuduwa da maza tare da yawansu wajen aikata ayyukan shirka. Kamar yadda a wata ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la taqumu sa'a hatta tu'badu Latu wal Uzza. Alƙiyama ba za ta gushe ba har sai an bautawa gunkin Lata da gunkin Uzza. Wannan yana nuna a ƙarshen zamani shirkar za ta zo ta sake yaɗuwa kamar yadda take a farko. To da haka sai mutum ya yi taka tsantsan ƙoƙarin jin karatu da kuma ƙoƙarin tsayawa akan koyarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Al-Imam Tirmidhi ya rawaito a cikin Sunan bi sanadin sahih daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa kullum Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna, ko kuma a lafazin yake cewa manzo Allah bai baya zama a waje ya kuma tashi ya bar wajen face sai ka ji yayi addu'a ya ce Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik. Allah, idan ka tashi rabo na tsoron ka, tsoro mai haɗe da girmamawa, to wanda za ka ba mu allocation, ka ba mu wanda zai shiga tsakanin mu da saba maka. Babban sako kuma shine shirka. Wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannata. Allah, in ka tashi raba wa mutane da'a da yi maka biyayya, to ka ba mu da'ar da idan muka riƙe ta daga nan sai aljanna. Domin akwai mutanen da za su yi ta wa Allah da'a, in sun zo ƙarshen rayuwarsu kuma sai su bari. Kamar yadda ya tabbata a cikin Al-Muwatta ta Imam Malik da kuma Sahihain a hadisin Abu Abdullahi Sunabihi, Allah ya ji kansa da rahama, wanda yake cewa na yi sallah a bayan Sayyidina Abubakar ta magariba, sai na ji a raka'o'in farko ya karanta Fatiha da kuma sura mai gajajjerun ayoyi, su ne surar mufassal. Ya ce to da aka zo raka'a ta uku sai na dinga matsawa, ina matsawa, sai da na zo dab da inda zan ji me yake cewa, sai na ja karanta Fatiha da kuma Rabbana la tuzigh qulubana. Al-Hafiz Ibn Abdul Barr an-Namari, Allah ya salama, ce wannan ba yana nuna shar'ancin a sallar magariba a raka'a ta uku karanta Fatiha da sura ba. Fatiha manzo Allah subhanahu yake karantawa, amma an kai lokacin da sahabbai sun shiga cikin firgicin da ba za su iya haƙura da addu'a ba har a cikin sallah, saboda a satin da ya wuce akwai mutanen da musulmai ne, a satin da manzo Allah ya rasu kuma suka yarda. Shi kuma Abu Abdullahi Sunabihi ai ya zo Madina a lokacin kwana 5 da kunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shine dai farkon tabi'i da aka sani, domin sun yi saɓani. Yana isowa Madina ranar Juma'a, aka ce a ranar Litinin maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya ce da zuciyarsa ta yi bindiga ma da ba za a zarge shi akan haka ba. To yana so ya koyi ibadar ne. Sai malamai suka ce sai na Abubakar da yake cewa rabbana la tuzigh qulubana, addu'a ar-rasikhuna fil ilmi kenan, kamar da ke cikin suratul Al-Imran. Saboda ba za ka iya tsayawa ma har sai an idar da sallar ba, saboda tsoron abin da ya faru ga waɗanda suka yi ridda a jiya. To shine wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak. In mun fara da'ar mitai yanzu, da Allah ku duba mutane masu kishin addini, wanda duk wani mitin na addini da su za a zauna a yi mitin na sunna, amma lokacin da wata mummunar aƙida ta zo gaba ɗaya suka yi wa mummunar aƙidar mubaya'a, wasu suka shiga cikin dambarwar kashe musulmai, su sa musu bom a cikin masallatai, sannan kuma a harbe su. Wannan kai ba ka iya cewa ga makomarsu ba. Ka dai san Allah yana da adalci, kuma ka san hukunce-hukuncen da Allah ya saukar akan alfarmar jini.
Mutane nawa ne aka yi gwagwarmaya da su ana musulunci ɗaya ne, musulmi ɗaya ne, ba bambanci a addininmu, amma kan ka ce mai sai ga su zo suna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ya haka ba? To da haka da'ar da muke roƙo, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqin. Allah, idan zaka ba da ilimi, to muna so wanda zaka ba mu ma tuhawwi ilimin da za mu ga duk wata masifar duniya ma tana da sauƙi. Ko me zai faru, wani canjin kuɗi, wato Bahaushe ya ce kururuwar jajibiyar ba ta tada hankalin jaki. Yanzu duk wannan bala'in da ake ciki na canjin kuɗi, wallahi akwai mutumin da ya san dai gashi nan yana faɗa a abin nan ɗinsa, a addu'ar da yake ta bayan idar da sallah, gashi yana faɗa a ruku'u in ya ɗago: "Allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'at wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd." Kuma wannan abin da yake faɗa zuciyarsa ta san haka ne da gaske. Haka ko gezo ko a jikinsa ya hanki karkarkarsa baya jin komai, saboda yana da yaƙinin da ya sa duka wani bala'i na duniya mai sauƙi ne. Walaitaka tahlu wal hayatu mariratun, walaitaka tasfu wal anamu ghidabu, walaita alladhi bayni wa bainaka salihun wa bayni wa bayna alalamin kharabu. Idha niltu minka alwudda fal kullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. To shine wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya wa matti'na Allahumma bi asma'ina. To kuma kana buƙatar rayuwa, Allah ka sa mu ji daɗin kunnen mu, kada mu kurumce kafin mu mutu, don mu ci gaba da sauraron abin da Allah yake so a saurara. Wa absarina, da idanuwanmu, wa quwwatina, da ƙarfin tattalin arzikinmu, da ƙarfin hankalinmu, da ƙarfinmu da za mu iya ba iyali haƙƙinsu, sannan da ƙarfinmu na hujja, hatta ƙarfin jiki. Shi yasa ba ce wa quwwatana ba, duka ruwayoyin hadisin wa quwwatina ne, da dukkan wani ƙarfi da ɗan adam yake buƙata. Domin in ka zama ba ka da ta ƙarfin tattalin arzikin, shi ma sai ka zo ka yi magana ma a zaɓe ka ce mahaukaci ne kai. A cikin gidan kuma ga an maka gani gani. Yamshi al-faqih wa kullu shay'in diddahu wan nasu tughliqu dunahu abwabaha wa tarahu manqutan wa laysa bimudhnibin wa yara al-adawata la yara asbabaha. Hatta al-kilab idha ra'at rajulan ghina آوت إليه وحركت أذنابها، وإذا رأت يوما فقيرا عابرا نبحت عليه وكشرت أنيابها.
Wallahi.
Me ake da talauci? Ba shi da rana ko ɗaya. To in ba ka da ƙarfin tattalin arziki, wallahi sai ka zo ka gama magana ma gaskiyar ka faɗa, amma ce ƙarya ne. Innal ghaniya wa in tahaddatha bil khata qalu asabta wa saddaqu ma qala, wa idha al faqir asaba qalu kulluhum akhta'ta ya hadha wa qulta dalala. Rashi kenan. To shi yasa wa quwwatina, hatta ƙarfin tattalin arzikin na ma Allah ka ban mu da shi. Shi yasa a can hadisi Ibn Mas'ud, wal afafa wal ghina, domin idan baka mallaki abin da zaka ci ba, wanda duk bai man la yamliku, man la tamliku qutahu la tamliku qararahu. Kuma duk malintarka da imaninka a zamanin yanzu, wasu sun ce fasahatu Luqmani, a fasahatu Sahbani, wa khatt ibn Muqlati, wa hikmatu Luqmani, wa iffatu Maryam, idza ijtama'at fi al-mar'i wal mar'u muflisun wa nudi alayhi la yuba'u bi dirham. Yau a ce in kai ne Sahaban ibn Wa'il wanda ya fi kowa iya huɗuba, kai ne Ibn Muqlat wanda ya fi kowa iya rubutu, kai ne Nana Maryamu wacce tafi kowa kamewa, yau kai ne Luqman wanda ya fi kowa hikima, duka wayannan a tattara maka su kuma baka da kosi. Wallahi aka kaɗa maka ƙararrawa ba da siyanka. To kuwatina, Allah ka bar mu da ƙarfin mu ma abqaitana waj'alha alwaritha minna. Wa'annan abubuwan gaba ɗaya ka sa mu ci gajiyar su. Waj'al tharana ala man zalamana. Allah, in mun tashi ɗaukar fansa, domin mumini kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Shura, wallazina idza asabahum al-baghy hum yantasirun. Akwai sanda bari a cuce ka kai shi ma cutar kai ne. Akwai wanda in ya taɓa ka dole sai ka rama. To idan za mu ɗaukar sa, mu tsaya a iya waɗanda suka cuce mu.
Waj'al tharana ala man zalamana wansurna ala man adana. Sannan Allah, duk wanda suka dora gaba da mu, Allah ka taimake mu a kansu. Wala taj'al musibatana fi dinina. Allah, duk masifar da zaka jarrabe mu da ita, kar ta shafi addinin mu. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina. Allah, kar ka sa kuma gaba ɗaya damuwar mu ta karkata a iya duniya kawai. Wala mablagha ilmina, kar kuma ƙarshen ilimin mu mu san ilimin duniya ba da lahira. Sannan ƙarshe ce wala tusallit alaina man la yakhafuka, a riwaya mahfuza, amma ya zo a wasu riwaya bi dhunubina. Wala tusallit alaina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Allah, kar ka dora wanda ba zai ji tsoronka wajen zaluntar mu ba, kar ka dora shi ya zama shi ne mai mulkin mu ko ya zama jagoran mu a tafiya, kai ko da ya zama ma a ƙarƙashin sa muke a kowace irin harka ko a harka ta addini. To wannan yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai da al'amuransa zuwa ga Allah wajen tattara al'amarin shiryar da miƙa wa Allah da kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi. Lokacin da aka bani ina ganin ya ƙare, zan tsaya a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.